من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje, wance a taƙaice, bayani ne dangane da guraben tarbiyya guda huɗu. A ina ne aka samu gazawa? Al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake samun matsaloli cikin wannan al'umma ba dare ba rana. Idan ka dubi guraben tarbiyya guda huɗu ko rukunan tarbiyyan nan guda huɗu, to dai idan ɗaya ya gaza wajen ba da wajibinsa, dole a samu ƙalubale. Waɗannan rukunai guda huɗu waɗanda za su tsaya tsayin daka al'umma ta gyaru. Rukuni na farko shine iyaye. Bayan iyaye sai makwabta, malaman makaranta, sai kuma hukuma. Waɗannan yankuna guda huɗu, kowane rukuni ne mai zaman kansa, ginshiki ne. Idan ya kasa ba da nashi wajibi, za a samu giɓi. Duka in ka tattara su a ƙarƙashin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa dukkan ku masu kiwo ne, kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai tambaye ku akan kiwon da ya baku ranar tashin alkiyama. A lokacin da aka haifi yaro yana ƙarƙashin iyayensa, wajibi ne yana hannun iyayensa, wajibi ne a kula da abubuwa kamar haka. Abu na farko, su kula da bin ƙa'idojin da shari'a ta tsara akan wannan yaron don tattalinsa ya zama ɗan ƙwarai. Mai ma'ana, su ciyar da shi halal, su ɗauki nauyinsa, su yi duk abin da ya kamata na wajibinsu da ke kan wannan ɗa. Ana iya samun wannan a cikin Alkur'ani, ana iya samun wannan a cikin sunnar Manzon Allah. Idan iyaye suka yi abin da ya kamata, to yaron nan yana girma ko yana yin wayau, zai tafi ne zuwa ga malaman makaranta. Idan malaman makaranta suka tsayi da wajibinsu ta hanyar koyar da yaro da kuma bin usulubin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen tarbiyya, ana sa ran a samu nasara. A lokacin da ake sa ran makwabta su ma su taka irin tasu rawa, kamar yadda muka tashi muka ga iyayenmu, dattijo ɗaya yana iya tsawata ma yaran unguwa a matsayinsa na wanda yake jin cewa duk yaran unguwan nan 'ya'yansa ne, kuma tarbiyyar su wajibinsa ne. Irin waɗannan iyaye su ne suka haifar da al'umma mai rai, ta yadda kowane uba yana jin cewa shi uba ne na ɗan da ya haifa, uba ne na ɗan da makwabcinsa ya haifa. Abu na ƙarshe shine hukuma. Idan hukuma ta fito da tsare-tsare da dokoki da bin ƙa'idoji, za a iya samun al'umma mai lafiya. Ta yaya? A wayi gari al'umma suna bin tsare-tsaren da aka tsara. Duk wanda ya goce daga kan tsarin da aka tsara, to a samu hukunci ya bi ta kansa. Duk ƙasar da ta ɗauki tsarin ko in kula da tarbiyya, a primary schools babu discipline, a secondary schools babu tsawatawa, a jami'o'i kowa ya yadda ya ga dama. To fa idan ka ba da dama a gidanka a yi yadda aka ga dama, za ka ga abin da baka so. Idan gwamnati ta ba da dama a ƙasa kowa ya yi abin da ya ga dama, za mu gamu da ɓacin rai kamar yadda muke gani a ƙasar nan. Jami'o'i, fasadi da ɓarna da ke gudana a cikinsu. Makarantun secondary schools, fasadi da ɓarna. Hukuma tana iya maganin irin wannan. Sai da ƙwaya, koyan shan ƙwaya da munanan ɗabi'u a jami'o'i. Wasu halayen ma 'ya'ya suna koyo su ne daga makarantu. Ka riƙe ɗa ka hana shi zuwa makaranta, musiba. Ka aika shi makaranta, musiba, saboda babu tsawatawa, babu tsari. Kenan muna kira ga al'umma gaba ɗaya.
Kowa ya ɗauki wajibin da Allah ya ɗora masa na tsawata wa 'ya'yansa tun a cikin gida don su zamanto mutanen kirki da za su amfana da al'umma, shi ma ya amfana da su, duniyar musulunci ta amfana da su. Idan sun fito, a matsayinka na uba, duk yayin da ka ga wani yaro yana yin abin da ya saba wa shari'a, wajibinka ne ka tsaya tsayin daka ka tsawata masa don ka yi ƙoƙarin maida shi ɗa na ƙwarai. A ƙarƙashin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan khairul laka min humrun na'am. A samu mutum ɗaya ya shirya ta hanyar ka ya fi a baka garken raƙuma, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Gaba ta uku shine malaman makaranta. Malaman makaranta wasu sukan samu kansu da rashin cancanta, wato rashin sanin aikin. Wasu kuma suna samun kansu a halin kakanikayi ta yadda ba su iya ba da wannan wajibi. Dole su tsaya tsayin daka su mai da 'ya'yan al'umma da suka ba su amana su zama ɗiya na gari. Tarbiyya ta fi mahimmanci fiye da koyar da karatu, kamar yadda kowa ya sani. Daga ƙarshe muna kira ga hukuma a samu tsari na hukunta mutane da yi wa mutane faɗa yadda za su zama al'umma ta gari. Dole ne hukuma sai ta shigo cikin tarbiyya. Duk gwamnatin da ta yi halin ko in kula da tarbiyya, ko da wasu 'ya'yanta wata ƙasa suka tafi, sai kaga an samu wato ba su zama wakilai na gari ba, saboda ƙasarsu babu doka, ƙasarsu babu tsari. Wannan ƙasa tamu Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala ya zauna da ita lafiya, ya kawo albarka a cikinta. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga zamewa, ya ɗora mu akan daidai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.